Alaikum, mun sake dawowa kamar yadda muka alkawarta cewar za mu dawo yau mu ɗora akan wato 'yan matan nan da suke zama a daɗe a gida ba a yi aure ba. Ba dan akwai waɗanda ba wai a san ransu suka daɗe ba, akwai kuma waɗanda sha'awar su kenan su zauna har tsawon wannan lokaci saboda wani dalili nasu. To muke tattaunawa muka ce to in Allah ya yarda yau mun dawo za mu ɗora domin a ɗan ƙarƙare shi. Amma kuma guri ne dama da muke tattaunawa mu ɗan ba da haske akan irin waɗannan abubuwan. Idan mutum yana sha'awar kuma a zo a bashi shawara, to zai iya shigowa, fa'ida ta kowa, domin ya zo ko ya zo ko ta zo, tunda mazan ma ai akwai masu, na ga ɗan shekara 45 bai yi auren fari ba har shekara 50, yana nan ma a guri na yanzu yana neman matar da zai aura. In Allah ya bashi a cikin matan da nake da shi, to mazan ma sukan kai wannan shekarar, amma kowa da ra'ayinsa. Amma na maza sai a ce ado ne. Mace ita tunda takan ɗan yi, wato takan ɗan ragu a ko kyau ne ko duk dai da sauransu, za a iya samun irin waɗannan 'yan ƙananan matsalolin da hakan za ta iya faruwa. Saboda haka yanzu abin da za mu ci gaba da tattaunawa kenan. Malam Abdulkadir muna tare da shi kuma za mu ɗora.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wato issue ai Hajiya Anty Lami ba ɓangare ɗaya ne ya tafasa ba, ai ruwan ba ɓangare ɗaya ne ya tafasa ba. Da mata da maza duka suna fuskantar abin, amma yadda kika faɗa, a zamantakewar mu da ƙasar Hausa abu da yawa da yake na matsala idan maza sun yi akan ce wai ado ne. Amma ba ado ba ne. Shi ma yin kuskure a gurin yin delay na aure a gurin mata, duk da dai lokacin shirin namu wannan bai fi minti 10 ba ko minti 15, amma dai ina son in shigar da wannan magana. Yin shi ma jinkiri gurin aure a gurin maza shi ma yana da tasiri. Ai yana da tasiri a ta'adarsu da ma productivity ɗinsu da makomarsu ma a rayuwarsu kan su mutu.
Kusan ma akwai abubuwa gaskiya da dama, amma akwai ta inda ma aka haɗu daidai da mata.
A guje kuwa, yanzu misali duk wanda ya shekara 45 sannan ya aure, sa misali bayan ya aure ya haifi ɗa nan da shekara 2 ya haifi ɗa shekara 47.
Akwai inda aka haɗu daidai da mata. Sosai. Da bakwai.
Idan ma'aikaci ne na state government zai ritaya yana shekara 60, lokacin da babban ɗansa yana shekara 13.
Sosai. 13.
Kuma mun san yadda rayuwar 'yan fansho take. Idan Allah ya yi ɗan kasuwa ne yana da ƙarfin jari yana harkarsa na tattalin arziki, duk wanda ya kai shekara 60 jikinsa kowa ya san sauka ake kuma. Kuwa ƙarfi na tarbiyya ba a kuɗi yake ba, yadda na taɓa faɗa a shirinmu, wani shirinmu. Shi yasa maraya idan ya mutu, ba mahaifinsa ya mutu, ko da ya bar tarin kuɗi mahaifinsa, to wannan kuɗin da ya bari baya cire ɗan nan daga maraya. Aka ce idan kai mai kuɗi ne ka juya kuɗinsa kai dan Allah, in kai talaka ne ka juya ka ɗanci, amma ku tallafa ma ku tausaya ma. Ashe tarbiyya ba iya kuɗi take buƙata ba. Akan haka dan kana da kuɗi idan ƙarfinka ya tafi ya zama ka zama 2 weeks, ba za ka iya ba 'ya'yan wallahi tarbiyyar da kake buƙata ba.
Tarbiyya ina.
Ai duk wanda ya tarbiyyanci 'ya'ya ya zama committed a cikin tarbiyya zai gaya miki strength. Ke ma kuma da ke nazarin al'amura na yau da gobe, Anty Lami, in kika je gida ko kika kalli 'ya'ya, musamman unguwar ki ɗauki wanda kika sani, za ki ga a gidan wane wai ake kaza. Lallai shekaru gaskiya ne.
Abin zai ba da mamaki sosai kuwa.
Gidan wani mutum za ki gan shi tsayayye, mai addini mai komai, amma lokacin da shekaru suka ja ya je ya auro yarinya, duk 'ya'yan da wannan yarinyar za su haifa za a ce ai 'yan gata ne, 'ya'yan amarya ne. Shekarunsa ne na tarbiyya da zai iya bayarwa suka wuce.
Suka wuce.
Wallahi duk inda ya kai ba zai iya ba da tarbiyyar da zai bayar sanda yana da karsashin ba. Shi yasa ake son ka riƙe 'ya'yan, ka raine su sanda kake da ƙarfi, yanda in ka tafi kuma ba'a da ƙuwatin za'afin wa shaiba kai rauni, su kuma daidai lokacin sun zo ƙarfin.
Sun kawo.
Wanda duk ya aure, shi yasa nake baki shawarar ki wa in dai kina da wanda ake wa aure, ki mishi aure yana shekara 20 da wani abu zuwa 30 maximum. Sanda zai haifi 'ya'ya yana ɗan 30, yana kaiwa 50 ɗansa ya kai 20.
20.
Ɗansa yana shiga gurin da yake fita.
Sosai.
Amma lokacin da ka kai 50 ɗanka yana 5
Wai.
ko yana 3, sai ka fita complete daga cikin kuwa, ɗanka yana za'af kana za'af.
Na za'ab da za'ab ba sa iya tarbiyyantar juna. Yasa in aka ce yaro goyon kaka, sai ki ga abin da ba daɗi.
Ba daɗi.
Mai mahaukaci ya ci kashi, ya ce ba daɗi.
Sosai kuwa.
Saboda a cikin rauni kakan yake, shi ma a rauni.
A rauni.
To wasa za su yi ta yi.
Abin da faruwa kenan.
Amma idan ɗaya yana cikin da shagwaba da tabara, amma in ɗaya yana cikin kuwa, ɗaya yana cikin za'ab, sai na kuwa na ƙarfi ya taimaki mai rauni, har mai raunin ya zo ƙarfin shi kuma wannan, sannan ya tafi raunin, sannan sai je ya dawo da shi.
Sosai.
To abin da nake so na kai gare shi, mata da yawa idan suka tashi suka kai wannan lokaci, yadda muka faɗa a bidiyon mu wancan, sai su zama abin kyama, abin mai da magana, abin this and that. Har muka ce sun muka faɗi kamar abubuwa biyar da yake da influence a ciki, da akwai a ciki na maganar ki gaya mace motivational, duk irin a sa ta raina kanta ita ma da kanta, ta daina ganin kanta a matsayin mutum, ta daina ganin, ta dinga ganin kanta a matsayin abin tausayi haka kawai. Wata kuma ta shiga financial problem, iyayenta sun yi la'ubali da ita, suna ganin mu yanzu ba take muke ba. Wata ta shiga kaza, wata ta shiga kaza. To duka lokacin sai ta fara neman mafita a wancan fitowar. Muka ce wasu sai su yaudare ta, su nuna mata wannan matsala ai ba ma matsala ba ce. In ta yaudaru shi kenan ta mutu. Wasu kuma sai su kambama mata matsalan ma, su ga matsalan ma ai ta wuce ma hankali, ai kiyama ce za ta tashi. Shikenan sai ka ga har ƙazami ƙazami da sunan malami, bokan da ba za ta iya shan ruwan hannunsa ba da tana cikin hayyacinta, hatta yadda wani abu ya shiga, alaƙa ta shiga tsakanin su, da tana neman miji, ai ita tana cikin masifa. To duka biyun muka ce kuskure. So dole muka ce a wannan dawar da zamu da muka ce zamu kuma duba, sai mu ga wannan sector me za ta iya bayarwa. Daga ciki da akwai abubuwa da yawa da za ta iya saitawa kowanne daga cikin waɗannan biyun tunaninta. Na ɗaya, ta ga ki ga menene ya kamata ki lokacin da center aka saurari taki peculiar problem ɗin, aka ga menene zaki, sannan menene ba za ki ba domin fita. Tunda yadda muka faɗa, in kika ce za ki aro rigar 'yan mata ki saka, bari ni ma yadda 'yan matan nan suke wannan taɓarar, yadda suke kaza, ai haka ne nake kawo samari, sai ka ga wallahi kin zama aljana a kwaba.
Ba tsari wata yara su ce ba
Mafi yawan ba tsari. Mafi yawan lokaci in mace ta kai wannan lokaci, in za mu musu binci na satar amsa, duk wanda zai aure ta ɗayan biyu ne: ko wanda zai zo in kina da kuɗi don kuɗi, ko don kawai ya aure ki inda gidan da zaki zauna. Wata ta kawo min ƙara irin wannan, wai mijin ya ajiye ta kusa da inda yake sana'a, ya aure ta, sun haifi ya ɗaya, amma sai kullum tunaninsa can gidansa da 'ya'yansa ko me ya samu. Ita ko nan gurin ɗan abin da za ta ɗinka 'yar tata sai ya gagara ta bayar, ya bayar, ita ta ɗinka. Na ce mata ki yi haƙuri, maganar da zan gaya miki kamar baƙa ce, amma ita ce gaskiya. Ba wai mace ce a wannan ke mata aure ba, ke mata rage zafi ce a gurinsa. Yana sana'a a nan, madadin kullum ko wanka zai ko ban ɗaki zai shiga sai ya takura, kawai ya samu wani 'yar mace ce na ajiye, ai wani ɗan gida ne, amma har gobe can ne gidansa. Mafi yawan lokaci in ta kai wannan shekarun, masu irin wannan tunanin ne za su zo mata, ko kuma masu tunanin bari in auri mai in samu mai hankali, matata ta mutu, ko kuma ni ɗin na kwana biyu, ko kuma ni ɗin ga yanayin rayuwa ina buƙatar mai hankali. Saboda namiji wanda zai aure ta mafi yawan lokaci ya kai shekarun hankali, zaman lafiya yake so da mai hankalin da za ta taya shi su To lokacin da kika mai da kanki bulkatuwa, ke ma ya ganki mahaukaciya, kamar kin kuma sai wa kanki lasisin ci gaba da zama a wannan gurin.
su zauna.
Shi kuma zama a gurin danja ne a gurin ki. Duk kwana ɗaya da kika yi kuma decreasing kike. Kamar yadda Aunty Lami ta faɗa a farkon shirin, ɗan bambancin mace da namiji shine mace ko da haihuwa tana da shekarun da ya kamata ta haihu a ciki. Yanzu na zamanin nan yawanci marasa cikakkiyar lafiya ma daktocin har shawari suke ba mace wacce ta shekara 40 kan ta haihu ko wani abu makamancin haka. To kin ga kin shekara 20, 35, to za ki ga period ɗinki kaɗan ne. To how you utilize it shine abubuwan da wannan center za ta ba. Kin ga in kika ɗauki wancan layin, duk wanda zai aure ki wani ne da mai yiwuwa da 'ya'yansa ya ga eh to no problem kaza kaza. So dole sai kin san me zaki a wannan stage ɗin ki zama mai farin jini. Daga cikinsu akwai mai da kanki mai mutunci.
Mafi yawan wanda zai aure ki a lokacin, kyale-kyale ba shi yake burge shi sosai ba. Mutunci yake so, mai hankali. Mai yiwuwa matar shi tana gida tana kwarara masa wuta, in ya ga alama ki, in ya aure ki, ai mai hankalin da za mu zauna lafiya ce.
Lafiya ce.
Ba yana son ƙara aure, yana tsoron ya aure wacce ita ma sai ya lallashe ta, ya ji ya lallashi matarsa. Yana son ya samu ɗan wani guri da kuma nan gurin lallasar juna za a yi, zama za a yi. To wancan harkar da kuke ɗauka ta sai an saɓa wa Allah, sai an wane ne, kuma daɗar da kanki zai a gurin da kike. Wallahi duk shigar zubar da mutunci in kika yi, kin kuma saiwa kanki lasisin zama ba aure, ko kuma ki gayyato wanda za ki auren da za ki ce gara ma da zamana na ci gaba da.
Kawai ba.
To da haka yana ɗaya daga abubuwan da idan santa ta saurari wa'innan matsalolin za ta baki. Kafin mu karkare, za mu koma kan me yake sawa macen ta kai wannan lokacin. Amma kafin mu kai nan, Anty Lami, shi ma za mu saka shi a malama yi wani lokacin, tunda wannan ma muhimmi ne. Wani abu iyaye suke, mun faɗa a tattaunawar mu ta baya, mafi yawan lokaci iyaye da masu kurin sanka, lokacin da ka samu matsala a ƙasar Hausa, za mu taƙaita a ƙasar Hausa tunda shi muka fi sani. Lokacin da ka samu matsala a ƙasar Hausa, masu kurin sun damu da kai, sannan za su yi watsi da kai. Ba kowa ne matsalar wani take damunsa ba yake zama ya gaya zai warware masa.
Sosai.
Bilhassali ma wani lokacin matsalar za a yi capitalizing a kai don a samu advantage a kanka. Da matsalar za a yi ta ruruta ta don a samu. Iyaye ba sa son ɗaukar nauyinki. Za ki ji sun fara, mu ba ruwan mutum da kin ƙi yin aure, wallahi ni ba ruwa na, yara zan lura da su. So yake uba ya doje wa nauyinsa. Haka yaro in aka haifi nakasashe sai su sake a junction yana bara. Sai amfani da nakasar da ya kamata a tausaya masa, sai su amfani da ita domin advantage ɗinsu. To ita ma haka mafi yawan lokaci iyaye suna manta cewa yarsu da mace ce, amma yanzu mace ce kuma mai matsala. Mace ce da al'umma kowa kallo yake mata ba na daidai ba. To mu ya za mu consoling ɗin, ya za mu lallashe ta, ya za mu mayar mata da gida ya zama mata gurin nutsuwa? Mafi yawan lokaci iyaye la'ubali suke da ita. Kuma ita ma tana proving, ta nuna iyaye kamar he is of age yanzu. Ta kai matsayin da ai tunaninta ya kai ta nemo wa kanta mafita. To iyaye daman ɗaukan nauyi ne a gunsu. Anty Lami, suna ganin kin nuna kin isa, sai ɓaram sai su zara hannu.
Shi kenan.
Kamar matan aure ne.
Eh, su ma da za a yi musun da shi kenan.
A kamar matan aure ne nake gaya musu, kina nan wai mijinki komai ya kawo sai kin gyara, sai kin ƙara, za a yi cefane. Na ce kina cikin haka wallahi za a kai gurin da ɓaram zai janye hannu ya ce shegiya za ta iya tsayuwa da kanta. To haka su ma, shi ya saka wannan santa sai ta fito, sai ta zama miki makwafin iyaye in disguise. Wannan tausayi da guide da ya kamata iyaye su baki kika rasa, to wannan santa in dai kin zo za ki samu counseling and guidance.
Baki ka rasa.
Ko kuma mu faɗe shi yadda aka saba faɗarsa, guidance and counseling. Za ki samu wannan insha Allah, wanda zai miki jagoranci da ba da shawarwarin ya zaki.
Jagoranci da kuma ba da shawarwari insha Allah.
Wannan tausayin da kike buƙata za ki same shi, kuma za a koya miki ya zaki ki fahimci iyayen. Saboda wataran matsalar wani tana sa wani a matsala, har sai ya zama me wanda ya kamata ya taimake ka a matsalar bai taimake ka ba. Wata ta gaya min take cewa wai mijinta duk sanda bata da lafiya ya dinga yi mata masifa, baya tausaya mata. Na ce ba masifa yake miki dan baki lafiya, maslaharsa ce a jikinki. Ke ce mai lura da duk bukatunsa, kuma kin zo baki da lafiya.
Shi ne. To kuma yau ga ki kin kwanta baƙin ciki.
Na ce duk wanda motarsa ta lalace a kan titi ji yake kamar ya ƙona shegiya, ba wai dan baya son ta ba, saboda ta ja min matsala.
Shi mota ba sosai kuwa.
Na ce ki haƙuri, ba wai rashin tausayi ba ne. Ki gane amfaninki a gunsa kenan. Saboda lafiyarki shine jin daɗinsa. Kula da yaransa da abincinsa da kula da shi.
Haka ne.
To lokacin da baki da lafiya ba wai haushinki yake baki da lafiya ba. A'a, yana jin haushin lalura. To su ma haka iyayenki, sanda kika kai lokacin nan da baki aure ba wai tsanarki suka yi ba. Ba kuma haushinki suke ji ba. So suke ina ma da kin yi, su ma su samu abin alfahari, 'yarsu batta nan, 'yarsu ta yi aure, su ma alhamdulillah na aurar da 'ya'yana suna zaune lafiya. To wannan santar za ta yi guiding ɗinki, ya za ki zauna da iyayen lafiya, ki sani wani abubuwan da suke miki ba tsana ba ce, ya za ki kare kanki, kuma ya za ki nemi ma mijin auren. In ma kuma kin yi sa'a sai a yi sara a kan gaba. In kika zo sai a yi sa'a da kuma wani shi ma da ya ba da yanayinki, yanayin yadda kike irin ki yake so ma ya aura.
Gaba shi kenan. Wataƙila da wani shi kuma ya zo ya ce
Kin gani? To in an sa'a kin ga shikenan. Yana ɗaya to daga muhimmanci na wannan santa.
Dole da akwai buƙatar a dinga tuntuɓar wannan center, kamar yadda jagorar center za ta faɗi hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu insha Allah. Allah ya dace da
Amin, amin. To kamar yadda kuke gani, muka sa nambar waya, kuma akwai WhatsApp ita ma inda za a yi magana da mu. Za mu ji kana so ka zo ne inda muke ko kuwa ta waya za a iya yin magana. Duk za mu iya yi in Allah ya yarda, za mu iya online chatting tare yadda za mu ji matsalolin, sai mu ga ta ina za a samu 'yan shawarwarin da za a bayar. Fa'ida dai kamar koyaushe muna cewa fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa ce. Kuma wannan shirin da kuke kallo a halin yanzu yana nan a YouTube. Idan kuna buƙatar ku je ku saurara, sai a je a saurara, kuma a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing kamar yadda kuke gani a bayan mu koyaushe. Muna nan tare da hoton Fa'ida ta Kowa saboda a rinka tuna muku cewar za fa ku iya shiga ku kalli, akwai shirye-shiryenmu da yawa a ciki wanda duk kuma suke faɗakarwa akan harkar zamantakewa ta rayuwa mai suna Ina Mafita. Akwai dai shirye-shirye da yawa, amma Ina Mafita wannan shi tabbas yana magana ne akan harkar zamantakewa ta rayuwa. To insha Allah kuma sai kun sake ganin mu a cikin wannan shirin na Ina Mafita. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya ba mu sa'a.